Mai rahama mai jin kai.
الحمد لله رب العالمين.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin halittu.
الرحمن الرحيم.
Mai rahama mai jin kai.
مالك يوم الدين.
Mai mulki ranar sakamako. Mai mulki a ranar sakamako.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako.
اهدنا الصراط المستقيم.
Shiryar da mu tafarki madaidaici.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su.
غير المغضوب عليهم.
Ba wanda kai fushi gare su ba, su ne Yahudawa, wala dallina, ba kuma batattu ba, su ne Nasara.
سورة البقرة.
Shine amin. Amsawarka ya Allah. Ma'ana amin, amsawarka ya Allah. Ma'ana Allah amsa. Amsawarka muke nema ya Allah, shine amin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai.
ألف لام.
Allahu alam bi muradihi bi zalika. Allah shi ya san fasarar waɗannan harufa al-muqatta'at. Ko ka Allahu arsala Jibril ila Muhammadin. Allah ya aiko mala'ika Jibril zuwa annabi Muhammadu. Ko ka kafiran ne suke ta da wargi, za ta sama wuli hadha alquran wa lagaw fihi la'allakum taglibuna. Sai Allah ya je waɗannan muqatta'at ba san su ba. Allahu alam.
ذلك الكتاب.
Wannan littafi shine Alqur'ani, la raiba fihi, babu kokonto a cikin sa. Duk abin da ya gani haka yake, ko ka gane ko ba gane ba. Kar ga wani abu kamar tanakudi, duk abin da aka gani la shakka fi, shine rai, babu kokonto a cikin sa.
هدى للمتقين.
Ya ce ga masu tsoron Allah.
الذين يؤمنون
Su waye masu tsoron Allah? Su ne allazina yu'minuna, wanda suka yi imani da abin da yake ba su san shi ba, su gan shi ba.
بالغيب.
Allah kenan. Gaibu, lahira gaibu ce, mala'iku gaibu ne, duka waɗannan mu da mu zo mun yayi da manzo Allah ba gaibu ne, mun yarda duk.
ويقيمون الصلاة.
Suna tsayar da sallah su waɗannan mu'minai.
ومما رزقناهم ينفقون.
Kuma suna ciyarwa daga abin da muka azurta su da shi.
والذين يؤمنون بما
Su dai muminan su ne waɗanda suka yi imani da abin da aka saukar da shi zuwa gare ka.
وما أنزل من قبلك.
Da abin da aka saukar kafin kai, kamar Attaura, Injila da Zabura da Sofi Ibrahim da Sofi Musa.
وبالآخرة هم يوقنون.
Suna yaƙini da zuwan lahira, suna yaƙini akwai lahira.
أولئك على هدى.
Irin waɗannan muminai masu wannan siffa su ne suke kan shiriya ta Ubangijinsu.
وأولئك هم المفلحون.
Waɗannan su ne masu samun rabo. Allah ya samu daga cikinsu.
إن الذين كفروا
Za a takaita a yi magana, an yi maganar muminai, an hatama, yanzu za a yi magana kafirai a taƙaice, amma waɗanda za a yi ta zamka magana a kansu saboda majahulan halaye ne, su ne munafukai. Za a yi ta magana, a ta magana, sai ta ba shari'a wuya. Eh, innal ladzina kafaru, hakika waɗanda suka yi kafirci.
سواء عليهم.
An riga an tabbake su a cikin kafirci, duk ɗaya ne a gare su.
أأنذرتهم.
Shin ka yi musu gargaɗi?
أم لم تنذرهم.
Ko ma ba kai gargaɗin gare su ba, ba za su yi imani ba, tunda azaliya ta riga ya kansu.
ختم الله على قلوبهم.
Allah ya ɗinke, ya rufe zuciyarsu. Su ne malamai suke cewa yimkewa, kamar hatama, kamar a zuba ruwa a Coca-Cola a dambar wannan murfin, shine katama. An rufe zuciyarsu.
وعلى سمعهم.
Katama ala An rufe zukatansu, zukata, qulub jami'i ne na zuciyoyi, zukata kenan.
قلوبهم. وعلى سمعهم.
An yimke, an ɗinke, an tsare, an daɗe sami'in jinsu, ba za su ji gaskiya ba. Ba wai ba za jin kira ba ne na ji na sauti, a gaskiya ce ba su karɓa ba.
وعلى أبصارهم.
An ɗinke, an daɗe idanuwansu da gishawatin lullubi. Lullubi shine gishawa. Eh, akan idanuwansu akwai lullubi, ko sun ga gaskiya ba su iman da ita ba.
ولهم عذاب عظيم.
Azaba mai girma ta tabbata gare su.
ومن الناس من آمنا بالله.
An fa tun da ma akwai Allah ce wa minan nasi, mun san fa wasu, mun ba gane su, a cikin mutane akwai, ai ya zo ne ya zauna a cikin mu'minai kuma ya ɗebi sirrin su ya kai wa kafirai. To tunda a koye yake abun, kai kamar ba san shi ba ko? Ai yana zuwa ne da siggar ba san shi ba saboda balagin Qur'ani. Sai to muna ganin ka. Wa minan nas, a cikin mutane akwai, ba za ka kama suna ba, to munafiki ne shi, dama bai je nan ya bayyana shi kafirin waɗancan ba ne, can kuma da ya je ya ki zuwa cikin su a fili kafira. Muzabzabi na bayyana zalika, wato Allah yana yi musu yare da gwargwadon halinsu. Sai ce wa minan nas, ya rasu Allah ka gane akwai fa daga mutane fa a kula.
من يقول آمنا بالله.
Akwai wanda yake cewa mun yi imani, ai man ya kulu an yi ifradi ne na jam'i, man ya kulu ne asali. Akwai waɗanda suke cewa sun zo amanna billahi, shi yasa kalmar harshe ba ita ce gaskiya ba. Shi wakili ne, zai iya zama zuciyar da gaske take ko zuciyar ƙarya take. Shi za a kawo maganar baki. Man ya kula, ko wanda suke cewa mun yi imani da Allah.
وباليوم الآخر.
Sai suka ɗauko farkon da gashi, an tumina billahi wa mala'ikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir. Saboda ɗan munafinci sai ya ɗauki da farkon da ma har ya gama duk na tsakiya, sai sauko har ƙarshen. Sun yi imani da Allah da ranar lahira.
وما هم بمؤمنين.
Wallahi su ba mumine ba ne, ƙarya suke.
يخادعون الله
Suna ganin suna yaudara Allah ne a hankalinsu.
والذين آمنوا.
Suna yaudarar muminai.
وما يخدعون إلا
Ba waɗanda suke yaudara sai kawo nan suke yaudara wallahi.
وما يشعرون.
Ba su gane ba ne, ba sa gane ba, kan suke yaudara. Na ganin su ne wa Allah wayo. Wanda yake gani ya zama ta yan rayuwa ya dinga yaudarar muminai, malamai, suna ganin ka a tafin hannu, ya gana ganin kamar ka bi su wayo ne, kallon ka suke. Wa ma yashuruna, ba sa ganewa ne.
في قلوبهم مرض.
A cikin zukatansu akwai muguwar cuta.
فزادهم الله مرضا.
Allah sai ya ƙara musu mummunar cuta ya ta yawo a cikin munafinci. Ko ka faza da Allah, Allah ya ƙara musu, ko dai labari ko addu'a, da an fasa mana haka. Eh.
ولهم عذاب أليم.
Azaba mai zafi mai raɗaɗi, in ji malam Bahaushe, ta tabbata gare su.
بما كانوا يكذبون.
Saboda abin da zai kasance suna ƙaryatawa.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض.
Idan aka ce da munafukan nan kar su yi barna a bayan ƙasa, zai ce wallahi maslaha ce. Shi za wani lokaci ga mutum da Qur'ani da karatun hadisi da komai yana yin abubuwa na cutar da addini, amma ya fi kowa ƙoƙarin fitowa da alamomin shi gyara ya kawo, shi taimako ya kawo, kuma ya riga ya lalata mutane, ya cuci imanin mutane, amma za ga ya fito da abubuwa na taimako na duk mun san wannan. Kafiran duniya duk sun nuna ma irin wannan. Kafiran ma da duniya zai su tashi gari su sa a kwage ba musu bama bamai ko su haɗa fada da wasu kabilu a karkashe mutane, su suka ba da jiragen, su suka ba da makaman, sai kuma su zo suna jiya ba musu wai ruwan taimako da wargo. Ka bar na gida ma mana, ka ban bargo a waje na ka rushe min gida, kuma ka je wajen sansanin kamfen din da aka yi na gudun hijira ka je ba mun bargo ko burodi, kuma su zai niyyar taimako. To tun an san wannan, wai zaɓi lahum la tufsidu fil ardi, idan aka ce da munafikai kar ku yi barna bayan ƙasa, sai su ce ai masala masala, ai masala muslihu mu masu masalaha, ai gyara mu kawo.
قالوا إنما نحن مصلحون.
Sai ai tayo da ai tawon kaggara a cuci mutane, a tsare su su dawo. Inda musulmai musamman na Najeriya, musamman na arewacin Najeriya, suna da dabara tun daga bayyanan Mai Tatsi ne da ya zo da sigar Alƙur'ani da addini yake yanyanka mutane, a danna mutum iyanka, a danna mutum iyanka, kuma alarama ne kawai, kuma yana da ɗalibai garada a lokacin da malami in ya zo da kolawa da waye cikin Kano, a bashi gida, a bashi mace, a bashi waye. Wajen 1980 a watan Disamba aka yi tafi a Kano. Muna raye sana, muna raye, muna raye 1980 to 1981, don a cikin Disamba aka fara a ƙare a cikin Januwari, lokacin Shagari. Mu da wayanmu, alhamdulillah. To tun daga sannan ya kamata in za a Tsarin mutum a shashi ya warke. Tun daga sanan mutum ya kamata ya tsaya cak, kada daɗin karatu na Ƙur'ani ko na hadisi ko iya wa'azi ya yaudare ka. Tsaya tukuna, me alƙibla abu? Har yanzu fa akwai masu tatsi ne sun juya ta wata rigar aka sake juyawa, wallahi akwai su. Kwanan can ana labarin da tsinin nan kafin Baban Ladi ya rasu, Baban Ladi Bardan Madaki, a filin nan na Gumban Maza, Gumban Dutse, da aka zo tarihin Mai Tatsina, da wani ma'aikaci ya fito za a hirar da shi, yana faɗar wani malami, kura ta tashi. Ya ce su ne dai, wallahi sai da ya faɗi malamin, ya ce su sun koma kaza kaza, ana faɗa wanda wani malamin ya ɗauke hankalin mutane. Har yanzu ga karatukan zana na sa a rediyo, ya ce wallahi su ne. Tun daga sannan almajiran suka dinga kalubalanta wannan mutumin, kuma shi a matsayin na ma'aikaci zai faɗi gaskiya. Amma kuma yanzu irin waɗannan malaman su suka fi kasuwa a rediyo, a ina ne, ka ji da safe, ka ji da rana, ka ji da hantsi. Har yanzu tana ciki kunamar bebe. Eh, kunamar gida bebe ana gana yana ji tana ciki. To wallahi wannan abin tana ciki, munafukai ne a addini. Amma bayan da za ka yi da mutane, azaliya ce a kansu. Wallahi azaliya ce. Alƙur'ani yana gaya mana. Ya faɗe shi, ya ce babansa kaza kaza, ya faɗi wanda suka fara ma abin ta Maiduguri nan aka fito ta harkar boko, ya ce wallahi ga malaman, ga malaman, ga malaman, duk ya faɗe su. Ya faɗi wani gagarumin malamin wanda yake da kasuwa a gurin waɗanda a yanzu ba su gane ba. To wa za ka cuce mu? Wallahi kai faɗa. Kafin Baban Ladi Bardan Madaki ya rasu. Ka ɗauko ana hira da mutane ne daban-daban daban. Da matayen da zai ga bala'in, da maƙotan da zai ga bala'in, da suwaye, da ma'aikatan da zai ga bala'in. Wallahi kawai sai faɗi sunan malamin da ya ci kasuwar matasa. Duk matasa nan yan shekara 20, 25, 30 suna yayin sa. Ya faɗe shi ƙarara. Amma yanzu mutane ga jauransu nan da yawa ana gani na cutar da addini. Malam, daɗin karatu ba ya burge mu. Mu daɗin karatun ka ba ya burge mu. Kuma na ɗan damfara ai sai ya iya kofi. Ka taɓa ganin ɗan damfarar da bai kware a kwafi bai cuta? In ka fito da ba abin ba, ai sai ya kware. Ko cuta za a tsaye ba ya yi sata ba. Yanzu ne kuɗin ganye ba sai ya kama alamar sandar man ba. Yanzu ba hoton shago da shirwa babu za a karɓa, ai da an gani za a ce ba. To ashe sai an kwafa kaman gaske. Mu je karatu malam. Mu mun gode wa Allah. Eh, ai ka ga shi Mai Tatsina na farko da ya zo tun wajen 1950 wani abu. Khalifa Sanusi na farko da yake malami ne wali, almajirin Shehu, shi ya kori Mai Tatsina. A tarihin Mai Tatsine, Sanusi kakan khalifa na yanzu, shi ya kore shi saboda malami ne shi, malami shi ya zama kwantar malami. In ƙarya kake ka yanzu wanda bai san turanci ba da ya ji baroshin ba zai ji turanci da an aje majalisar wakilai da wannan ko majalisar dattawa ba. Eh, ai ba ji da wannan ba, wallahi ya koras. Amma da yake tsohon sirrin ɗinsa aka Mai Tatsi ne, bayan ya koma Marwa can ƙasar Kano, ana tafiyar da Sanusi sai ya dawo. Su da waɗannan Sanusayen a tsaye suke, dan saka ga ƙarna sai sun yi magana, duk abin da za ka faɗa sai dai ka faɗa. Gaskiya suka fahimta. Ya kora bayan Sanusi ya yi murabus, ya ta koma Azare a 1963, daga nan kuma ya dawo. Daga 1963 a saukar Sanusi, a wannan shekarun kafin a je 1980 ya balaga. Ka zo aka dinga zubar da ran Kanawa gaba ɗaya a wajen wannan ‘yan awaki, sai da duk suka tashi. Aka dinga yanka mutane kamar ruwan jini. Ya dinga kuma wanda suka kyautata wa Mai Tatsine, suka sauke shi, suka hidimta masa, almajiransa ko kadimansa masu kuɗi, su ya dinga tattarawa da matansu, ya zo idan ne alhajin da ya masa hidima, yanka ya ce da matarsa, "Na yanka mijinki." Ko kwanan nan a wani hira da suke, wani shiri da suke a Dala, ko wannan rayuwa wannan ko Labari Na, an yi hira da wata mace. Sai da suka yi hira da wannan matar, ma irin waɗannan ne, irin wanda aka cutar da mijinsu, wanda Allah ya tsamar da su. To da sunan addini aka zo, da sunan addini, shi sa mu kyalkyal banza ba ta cin mu da bugus. Wallahi.
Ta jin majahula, Allah ya kare. Eh, to inna ma nahnu muslihuna, ai gyara muke. Ko masallacin da munafikai suka yi na masjidin dirar, in kare ga sauran su da ta ce da in aradana illa husna, in aradana illa husna. Wai ga annabi a yaye, amma sun yi masallaci ba bai izinin annabi. Yanzu inda mutunci kai masallaci annabi yana raye, wai ga lokacin da annabi kaga me za ka yi sallar annabi? To yanzu a zamanin annabi an yi wa annabi irin wannan majana, kai da kalo kai ba ga annabin ba, shi bai ga annabin ba, shi zai buɗe ma ce fahimtar sa ce. Eh, an gane ko? Ma'ana na nufi a zamanin annabi ma sun yi haka. Ga annabin a lokacin ba da ma su buɗe littafin ce fahimtar jaka ne. To na yanzu fa a ya kuma hujja kenan. Sai ce ai baka fahimta ba ne, ina razina ila husna. Allah wajen taimaka ma ya taimaka wa da gashi na. Amma dai makasudi ne kudirin girman annabi a zuciyarka kawai. Duk abin da za ka yi na addini dai baka ganin girman annabi, mu a gurin mu a banza. Talaka ya girma sarki. Yawa, mu je.
ألا إنهم هم المفسدون.
Allah ya ce ya tsaya ta ce ala ko ɗaya kawai. Wannan da kaje larab ba larab ya ce ala da ya mara kaka ba ni kaka bata mu shine ala ko ɗaya munafikan kenan. Innahum humul mufsiduna, in dai barna ce su ne mufsiduna, masu barna ne.
هم ولكن لا يشعرون.
Ba su gane ba ne su barna suke. Ai da yawa an cuci matasa la shi ururu ne. Ai da yawa an cuci matasa da rigar munafunci a addini, walakin la yash'uruna, sai dai ba sa ganewa.
وإذا قيل لهم آمنوا كما
Idan aka ce da munafukai ku yi imani kamar yadda sahabbai suka yi imani, suka ba da kulliyar su ga annabi, suke tafe yawunsa, su shafa, su tafi kakinsa, su ma'amala da guminsa, su ma'amala da gashinsa, sai abin da annabi ya ce za su yi. In tashi za su ne izinin annabi. To aka ce munafiki zai sallama. Inda kake ganin wasu suke gudun harkar shi, ba na zuwa ƙarƙashin shi annai, ba za su iya muridanci ba, ba za su iya tawalu ba, ba za su iya hidima ba, ba za su iya biyayya ba. Sun an nuna musu sun isa. Girman kai an koya musu a karatu kawai, an koya musu alifin ba mun jari da majuri kawai, kai makalo mala, amma tukin keken bera ba za su iya hidima ba. To su kuma safai hidimar annabi suka zo, sai abin da annabi ya ce. To idan aka ga mana fuka irin wannan, aminu kama amanan nasu, ku yi imani kamar yadda sahabbai masu gaskiya suka yi imani, ba su da kataɓo sai umarnin annabi. Qalu, sai su ce haba, ya za haka, a nu'minu ma yi imani kama amana sufaha'u, mun yanda wawaye mu wawaye ne za mu zauna ba wanka ba wanki ba waye, sai mu je ƙarƙashin mutum ɗaya.
أنؤمن كما آمن كما آمن السفهاء.
Duk ba wannan ba ne yake faruwa nan. Ci da wayo.
ألا إنهم هم السفهاء
Allah ya ce ala, saurara ku ji, innahum sufaha'u, wallahi su ne wawayen.
ولكن لا يعلمون.
Amma ba su da sani. In ga wani a ƙarƙashin hidima sai ai bai da ba kaza kaza, su mutum ya fi son ya ci a bilis. Za a yanzu ka zama tsakakken kana jagora, kada mutum ya tare kawai a titi rai dama za ka addu'a kamar yaya, kamar yaya ka ci a banza, shi ke nan kawai ka ci a banza. A ba haka sun sai na baka sai da suka hau ka ci a gaban annabi, sun sai na Usman, sun sai na Umaru, sun sai na Ali, sai suka ba da rayuwarsu, kuma gezar tana nan har abada. Yawa tafi ne wanda ya tsaya da wayo shi kenan, haka shi musu da kuma za su ce shi zama mara waya. Yanzu yan takarda da suke ko a cikin musulman da suke da munafinci sun ki sallama bayan Allah, amma da takardar na sai a cuce su. Inda ya rubuta, an rubuta, an rubuta, an yi ƙarshe a cuce su. Eh, yawa ne karatu.
وإذا لقوا الذين آمنوا
Idan suka gama tokonan za ta yi tun da ɗanawa ake halayensu ne dai su muna bakan haizan. Yana ganin kamar sumuni ne a karatunmu dai da muka je wai za da ku sumuni ne mu tsaya a nan. Alhamdulillah. Ina cikin rage. Allah.